Ta Juma'a, wadda yau ina jin muna 7 ga watan Jumada al-Akhir, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda shi ya daidai da 28 ga watan 11, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2025. Mun sake haɗuwar 'yan uwa a wannan majalisi na mai albarka, a inda muke gabatar da karatun littafinmu na Alfiqhul Muyassar, wanda muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara sa albarka cikin wannan karatun, ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da yin bayanin abin da yake daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa a cikin wannan littafi. Karatunmu na satin da ya gabata, na jin mun tsaya daidai gabar da muka ƙare da ita, matsala ta huɗu wadda take bayani dangane da ad-daman. Al-mas'alatu rabi'a fi ad-daman, a nan muka tsaya. A yau a nan za mu tashi, shafi na 242 a nawa littafi, sai dai wannan kalar da kuke karatu a ban sani ba. Al-mas'alatu rabi'a fi ad-daman. Kun gane ko? Mun kare da babe na takwas wanda ke bayani akan kafala. A wannan babe gaba biyu wanda ya ce zai magana akai. Zai yi magana akan addu'a al-kafala, kuma zai yi bayani akan ad-daman ko? To mun kare bayani akan al-kafala da sharuɗan kafala da hukunce-hukuncen kafala. An gane ko? A yau kuma za mu shiga gaba ta biyu a cikin wannan babe na takwas, shine ad-daman. Da Allah wanda ya gano shahin sai shi faɗi inda shahin. A? 249. Mu kuma namu 242. An gane ko? Mala ya ce al-mas'alatu rabi'a fi ad-daman. Mas'ala ta huɗu wanda take ƙarƙashin wannan babe na takwas, baben da ke bayani akan alkafala da kuma addaman. To mas'ala ta huɗu, mala ya ce zai yi magana akan gaba ta biyu, shine addaman, biya. Can mun yi bayani dangane ɗaukar nauyin wani al'amari, ka zamo kafil, ka zamo wato wanda zai ɗaukar nauyin wani nauyi wanda ya tsoro akan wani mutum na bashi ko abin da ya kama da shi. An gane ko? Nan kuma malam zai bayana akan abdaman. Abdaman wato ana nuhin biya, biyan wani abu da ya wajaba ga wani mutum, ka kara ka biya wannan abin. Ya sha bamban da alkafil. Alkafil za ka zama granto ne, ka kara zuwa lokacin da kila zai biya ko kuma za a kawo shi a mahukunta. Shi ko wannan zaman da za ka yi, biyan abin za ka yi, nauyin abin zai dawo kanka, kuma ka biya wannan haƙƙin ga wanda ke biyan wannan mutum haƙƙi. An gane ko? Malati ad-daman, ma'anar ad-daman huwa iltizamu ma wajaba ala ghairihi, wa huwa ja'izun liqawlihi ta'ala: ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. Mala ya ce abin da ake nufi da ad-daman shine iltizamu ma wajaba ala ghairihi, lazimta ma mutum abin da ya wajaba akan waninsa. In aka ce waninka, dan uwanka, kananka, wanka, babanka, kanan babanka, wani dai wanda zaka ɗauki wani nauyi wanda ya wajaba akan shi, kai sai ka lazimta ma kanka wannan nauyin da ya tsoro a kansa. An gane ko? Ana da yasa bashi, ka ce to kai ne za ka biya wannan abin. Ka lazimta ma kanka wani abin da ya wajaba ala ghairika.
Akan waninka wanda ba kai ba, shine iltizamu ma wajaba ala ghairihi, lazimta ma mutum abin da ya wajaba akan waninsa. Ba kai ne an ka ɗora ma abin ba, amma sai ka ainihin watan naɗa ganwo ka ɗauki wannan abin kuma ka biya wannan abin. Wa huwa ja'izun, yin haka ma ya ce ya ainihin watan halal ne, an halitta, an yadda a yi, ba haramun ne ba, ba sunna ne ba, ba wajibi ne ba, ba kuma makaruhi ne ba, a halal ne, ja'iz ne, an halitta a yi. Kenan in baka yi ba, baka da laifi a wurin Allah. In ka yi kuma za ka samu lada saboda ka aikata wannan aiki. An gane ko? Mala ce liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki daga cewa wani man ja'a bihi. Har yanzu ne mala ya sake kawo hujja da wannan aya wanda ya kawo mana hujja ita akan maganar kafil ko kafala. To kuma sai sake kawo mana hujjar ita a babin ainihin abdaman. Sai ce Allah ya ce wani man ja'a bihi, ya tabbatar ma dukkan wanda ya zo da kayan awon sarki. Mun ba ku labarin yadda abin ya faru kamar yadda Qur'ani ba mu labari a cikin Suratu Yusuf. Daga cikin hanyoyin da Annabi Yusuf ya yi ya bi nan ɗan uwansa ya dawo wurinsa, ya ɗauki kayan awo ya sanya cikin kayan Bunyaminu. Bayan sun ɗaga sai aka ce ai kayan sarki na awo ya ɓace. Don hakan ga fa'azzana mu'azzinun ayyatuha al-iru ko innakum lasariqun. Sai mai yau kuwa ya ce ku dawo ya ku ayarin abin nan masu sayan abinci, ku dawo, lalle tabbas kun yi sata. An gane ko? Suka ce wallahi ma ji ina linusul fil ardi wa ma kunna sariqin ko? Wallahi mu kasance wato ainihin mu taho wannan ƙasa don mu yi ɓanna ba, kuma mu kasance ɓarai ba, mu kasance masu sata ba. An gane ko? To shine Annabi Yusuf cikin tsarin da aka bi don a gano abin sai ya aza jinga cewa akwai wani sakamako mai gwaɓi ga dukkan wanda ya zo da wannan kayan na sarki. Shine wani man ja'a bihi himlu ba'iri, ya tabbatar ma dukkan wanda ya zo da wannan suwa al-malik. An gane ko? Himlu ba'iri, wato akwai kayan raƙumi da za a bashi. Sai kuma ya ce wa ana bihi za'im, ni ne na ɗauki nauyin biyan wannan abin. Kaga shi ba shi ne sarkin ba, domin shi wani ɓangare a gare shi ko na kula da wannan abinci, amma ba shi ne mai faɗa a jibi gaba ɗaya ba, ba shi ne sarkin gaba ɗaya ba, amma kuma sai ya ɗauki wani nauyin abu ya ce shi zai biya wannan abin. Ya ce wa ana bihi za'im, ni ne zan biya wannan kayan raƙumin. To wannan shi ne malam ya kan hujjar shi akan cewa kenan wannan ya halatta ka ɗauki wani nauyi wanda asali ba kai aka ɗora ma shi ba, amma ka ɗauki nauyin biyan wannan abin. Wannan shi ne. Sai malam ya ce ai wa ana bihi za'im, ai wa ana bihi daminun, ni ne mai biya ga wannan kayan raƙumin. Wa qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma maganar manzon Allah da ya ce az-za'imu gharimun, wato mai ɗaukar nauyin abu ko mai biyan abu gharimun, to shine matsayin mai wanda ake biya bashi. Wato duk mutumin da ya ce shi zai biya abu ya zama za'im ko shi da ɗauki nauyin wani al'amari, to sai a ce shi ne yanzu ake biya bashi. An gane ko? Shine gharimun. Az-za'im huna ad-damin, wanda ya ce zai biya abu to shi yanzu shi ake biya bashi. Idan ana biya Ibrahim kuɗi, mai kuɗi ya ƙara ta ya ce sai an biya shi, sai Muhammadu Adubara ya ce ni zan biya wannan abin, to ya zamo yanzu nauyin ya tashi daga Ibrahim ya dawo ga ainihin Muhammad, shine mai biyan wannan bashin ko? Har yaushe kuma har koyaushe shi ya ta ɗora ma wannan nauyin, shi za a caza wannan haƙƙin da yake shi zai biya. Daga yanzu shi Ibrahim ya tashi daga wannan layin. Wa qad ajma'a al-ulama'u ala jawabihi, dukkan malamai sun haɗu akan cewa wannan halal ne. Malam ya kawo min dalili a Qur'ani Ya kamun dalili a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya kamun dalili a ɓangaren malamai, ko in ce ɓangaren magabata. Ya ce dukkan malamai sun tafi sun haɗu akan cewa ainihin abdaman wani al'amari ne wanda yake ja'iz, an halatta a yi. Li'annal hajata tad'u ilaihi, malace domin buƙata ta ɗan adam tana buƙatuwa ko tana kira zuwa ga yin hakan. Akwai buƙata ta musamman ga a taimaka ma wani wanda ya shiga cikin irin wannan halin. Ana biyarsa abu bayan da za a yi ya biya, kai ka zo ka kara ka ce za ka biya. An gane ko? Ai akwai buƙata ta ɗan adam take buƙata wannan ko take kira zuwa ga wannan, take neman haka. Saboda mi? Saboda kowane irin ɗan adam yana iya samun kansa cikin irin wannan jarabawa. Wa huwa min babi qada'il hajati wat ta'awun al ma'mur bihi shar'an. Mala ya ce kuma wannan aiki yana daga cikin babin biyan buƙatocin mutane wanda manzon Allah ya kudaitar. Man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajatihi. Annabi ya ce duk wanda ya tsaye a wajen biyan buƙatar ɗan uwansa, to shi ma Allah zai yi tsaye wajen biyan buƙatarsa. An gane ko? Kaga a nan ai manzon Allah ya faɗaitar da mu akan wannan ko? Akan yin tsaye a cikin biyan buƙatar ɗan uwanka. Inna Allah fi auni al-abdi ma kana al-abdi fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa muddin bawa yana cikin taimaka ma ɗan uwansa. Don lokacin da ka tsayi wajen taimaka ma ɗan uwanka, to shi ko Allah zai yi tsaye wajen taimaka maka. To duka wayannan hadisan ne da suka zo da ire-iren su suna nuna kwaɗaitarwa dangane da ire-iren wayannan ayyuka na taimaka ma ɗan uwa da biyan buƙatar ɗan uwa da yin tsaye a cikin buƙatar ɗan uwa musulmi. Malam ya ce to wannan yin hakan ga mutum na cikin wani nauyi wanda an ka ɗora masa biyansa kuma bai da ikon biyansa, ka zo ka ce kai za ka biya, to wannan babe ne na biyan buƙatar ɗan uwa musulmi wa ta'awunu da kuma taimakakeniya al-ma'muru bihi shar'an, wanda shari'a ta yi umarni da shi. Ai shari'a ta yi umarni da at-ta'awun ko alal birri wat taqwa. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya wajen albirru wat taqwa, yin da'a ga Allah da jin tsoronsa. Dukkan abin da zai tabbatar da da'a ga Allah, to ku taimaka wajen tabbatar da shi. Haka nan ma ku taimaka abin da zai tabbatar da ainihin taqwa, jin tsoron Allah. To da haka dukkanin wani abin da za ka taimaka mu ɗan uwa musulmi, sunna ta yi kira zuwa gare shi, kuma alƙur'ani ya kiraye musulmi zuwa ga yin hakan ga. To kuma dukkanin wa'annan hadisai da ayoyin suna nuna akan wannan wato gaba da muke akan ta ɗaukar nauyin biyan wani haƙƙi wanda ya ɗora akan wani mutum. Don haka malam ya mana bayani sai ya ce ahkamud daman. To tunda mun ji addini ne ya yarda da ayi halal ne, to duk da kasancewar su halal, to dole ya zamo yana da ainihin ƙa'ida, akwai tsari, akwai hukunci, akwai tsarin Allah da manzo a cikinsa. Ko kar ka ɗauka tunda an ci halal ne kamar kowa tana nan buɗe ka je ka yi abin ka yadda ka so. Ai duk abin da ka ji an ce ya halatta a yi, to sai ai mai babu a shari'a, sai an koya ma a addini ya za ka yi, ya za ka yi ka yi daidai, ya za ka yi kuma ka yi kuskure cikinsa. An gane ko? Kun ga kasuwanci, Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, kasuwanci halal ne. Duka wannan karatun da muke tun daga farkon kitabul buyu'i hannan duka abin ne wanda yake cike da alaƙar mi da kasuwanci. Ana ta mana bayanin ka'idodi, sharuɗa, bashi, ba da ainihin jingina, menene, duk abin da shafi kasuwanci ne ake ta mana bayani. To wannan shine tsarin Allah da manzo. Duk abin da suka ce ya halatta a yi, to kuma sai sun tsara yadda za a yi shi. Idan ka ga aiki babu shi a cikin karantarwa annabi, annabi bai tsara da za a yi shi ba, Qur'ani bai yi bayanin da za a yi shi ba, sahabbai ba su yi bayanin da za a yi shi ba, to wannan ba addini ne ba. Ko da ko a zamanin ku an ambace shi addini.
Wannan ba a kiransa addini. Allah ya gafarta mana. Sai mana ya ce ahkamud daman wa shuruɗuhu, hukunce hukuncen daman, hukunce hukuncen biya ga wani abin da za ka lazimta ma kanka, wanda kayan ɗan uwanka ne ko kayan waninka ne za ka ɗora ka kanka. To menene hukuncin yin haka? Sannan menene sharuɗan yin haka? Sai mana ya ce abdaman la yajuzu akhdhu al-iwad alaihi. Na farko dai mu sani daga cikin hukunce-hukuncen daman ba a karɓat musanya akan wannan zaman da ka biya. An gane ko? Ba a karɓan musanya. Wani ne za a ɗora ma wani nauyi wanda shi adda haƙƙi ya biya, sai ka ɗora don ka yi taimaka masa, sai ka ɗauki wannan nauyin biyan wannan abin. To ba za ka karɓi wani musanya ba saboda ka biya wannan abin da ake biyarsa. In ka amshi musanya akan wannan, to sai zama kamar babin cire ceto ko ka cece shi, amma kuma ka ci wani abu akan shi. To in kayi don Allah ne, kayi at-ta'awunu 'alal birri wat taqwa, kayi qada'ul hajat ala akhika muslim, ka biya buƙatar ɗan uwanka musulmi, ka taimake shi, amma ba a karɓar wani musanya a madadin wannan abin da ka yi da ka biya. An gane ko? Sai mana ce abu na biyu, yajuzu ta'addudu daminaini, fa yajuzu an yadmana al-haqqa isnani fa akthara. Mana ce ya halatta alisafa adadin abin biya wanda ko da ya wuce ɗaya, ya wuce biyu, ko ya wuce haka. An gane ko? Kuma ka iya biya ne. Ba na ne ya hanga ce za ka biya abu a abu ne kaɗai, ba a yadda ka biya wani abu ba. Misali, nan ana biya sa ₦100,000, can ana biya sa ₦80,000, can ana biya sa buhun shinkafa, can ana biya sa buhun masara. To duka wannan ya halatta duka ka yi abdaman, ka biya dukkan wa'annan haƙoƙi. Ba ce a in ka riga ka biya, ka yi daman ɓangaren haƙi da ake biya ko shinkafa, to baka da ikon ka yi daman akan kuɗi. A'a, ya halatta a lisaho ababe da ake biya kuma a biya a kai, ko da ya wuce biyu, in ji malam, fa akthara, duka ne komi adadinsa. To ya halatta in kana da iko ka yi wannan daman ka biya, Allah zai baka ladan wannan abin. Na uku, malam ce la yushtaratu fi sihhatihi ma'rifatu ad-damin lil madmun anhu. Malam ce baya ba a shaɗanta a cikin ingancin shi wannan daman ba, ba a shaɗanta cewa wai dole ma'rifatu ad-damin, sai an sa ad-daminu mai biya, lil madmun anhu, ga wanda zai biya masa. A ce dole shi wanda za a biya ma sai ya san wane ne zai biya masa. Ko da ɓoye kace ka biya masa, to wannan babu laifi. Akwai ma wani haƙƙi da za a biya bayan mutuwa ka za a biya shi, baka da iko sani. In ko an shaɗanta dole sai ka san shi, da kenan ba za a biya ma wanda ya mutu wani haƙƙi ba. To kar za a biya za ka ce a dole sai na san wane ne zai biya wannan haƙƙin. A kai dai almuhimmu a biya ka wannan abin. Ko ana biya Ibrahim ₦10,000 zai biya, ba dole sai kai da kake biya Ibrahim baka ce dole sai ka san wane ne zai biya Ibrahim wannan kuɗin. An gane ko? Shi ne abin da malam ke nufi. Na huɗu, yasihhu damanu al-ma'lum wal majhul idza kana ya'ulu ila al-ilmi, wa kadhalika yasihhu damanu uhdatul mubi'i. Malam ce ya inganta biyan abin da yake al-ma'lum sananne, wal majhul da ma abin da aka jahilta ba a sani ba. In dai wani haƙƙi ne da ake biya, ko ka san wannan abin ko baka sani ba, to za ka biya. Idan dai har a juyar da shi zuwa ga wani ilimi da za ka iya fahimta. Haka nan ma Ya halatta a biya watan abin da wani mutum ya ƙulla ciniki da wani abin da zai sai san mai, ya ƙulla har ya sai san masa, to kuma bai samu damar biya ba, shi ma wannan ana biyan irin wannan, ana zamanin ɗin wannan abin. Shine uhratul mubi'i, ma'ana abin nan kayan abin da aka saye ga almubi'i wanda ke sai suwa. Ka yi ciniki baka biya ba, to ana iya biyan wannan abin kuma ana kiran shi zaman. Haka nan ma ana biyan abin da aka sani ko abin da ma ba a sani ba. Kai da zaka biya ka samu kai wannan. Abu na biyar daga cikin hukunce-hukuncen zaman, mala ya ce yasihu zaman bi kulli lafzin. Shi biyan yana inganta da kowane irin lafazi. An gane ko? Ɗaukan nauyin biyan yana halatta da kowane lafazi ka yi shi. Kowane lafazi da za a gane cewa eh lalle yanzu wannan biyan ya dawo kanka. To kowane irin huruci ka yi, kowane irin lafazi ka yi wanda ma'anarsa tana komawa zuwa ga biya da kake nufi, to ana biya wannan abin. An gane ko? Sai ma ya ba da misali. Bi kulli lafzin yu'addi ma'anahu, ga dukkanin lafazin da yake ba da ma'anar dai biya. In ma rubutu za ka yi, ka yi wata alama da kake nuna cewa kai za ka biya wannan abin, ko kuma a hurci za ka yi da bakin ka cewa ni ne zan biya, ko kuma ka za ka ce nauyin ya dawo kaina, duk wani lafazi za ka yi in dai yana komawa zuwa ga ma'anar ɗaukan nauyin biyan wannan abin, to ana yin sa. Shi ne mana ya ce kamar ka ce ana daminun, ka ana daminun, kamar ka ce ni ne mai biya, ni ne mai biyan wannan haƙƙin da ake baiwa ne. Yanda shi kidan da ka haɗu wannan nauyi ya ɗauke daga wanda ake biyan bashi, yanzu ya ka dawo kai ne ake biya bashi. Au daminun, ko ka ce daminun ko ka ce daminun, ni ne dai mai biyan, duka shi na nuhin ma'ana ɗaya, ko ka ce ana daminun ko ana daminun. An gane ko? Au ana za'imun, ko kuma ka ce ni ne za'im, kamar yadda Annabi Yusuf ya ce ko wa ana bihi za'im. Aw na zalika, ko abin da ya kama da wannan, dukkanin lafazin da zaka yi amfani da shi wanda yake nuna ma'anar zaka biya abin, to ya halatta kai amfani da shi. Akwai inda kila ishara zaka yi, ishara zaka yi. Yanzu misali in muna nan muna zaune ana muhawara akan ana bayarwa ne kuɗi, ana bayarwa ne naira 100,000, abin ya kai inda ya kai, sai ana cewa wa zai biya, wa zai biya, sai kai hakan ga me yake ni? Eh, kaga ai ba lafazi ne ba kai ba, amma isharar tana nuna kai za ka biya. To ko da irin wannan kai haka, to nauyi ya dawo kanka. An gane ko? Duk isharar, duk wani abin da za ka yi wanda zai nuna cewa lalle yana nuna ma'anar kai za ka ɗauki nauyin abin, to ana yin wannan zaman da wannan abin. An gane ko? Da yana wa kila wanda zai biya abin ba kila kurma ne, bai ji ko bai iya magana, shi zai ce ana daminin, zai ce ana daminin, sai dai shi muku ishara da za ku gane cewa shi zai biya abin yake nufi. Na'am? Eh. Eh. A'a, ba matsala, tana da ma'ana, tana buƙatar ma'ana. Sai an buɗe don ƙwallon magana ce. Ba ta nuna ma'ana kai ana biya aka nihi ba. To ba matsala. Shi na nuna ba matsala na zama shaidu tsakanin ku. Shi na nuna ba matsala to wani ka tafi a gane. Shi na nuna kila to ba matsala wani ka tafi da hankuri. Ai ya biya ka. Eh, kai haƙuri wani ba matsala, kai hankuri. Eh, ƙwarai ko. To kaga wannan tana ne sai ai bayanin ta. Wani da zo an gaya ma cewa ana biyan wani ka ce ba matsala, shi me kake nufi? Ina nufin zan biya abin. Kaga shikenan. An gane ko? Misali kenan. Sai mana ce La tabra'u zimmatu ad-damin illa idza bari'at zimmatu al-madmun anhu min ad-dayn. Wanda ya ɗauki nauyin biya ba zai barranta ba, an gane ko? Sai idan shi wanda ake biyan ya barranta. An gane ko? Kai da za ka biya, za ka barranta, kai da ka ɗauki nauyin abin. Sai an ƙididdige duk abin da ake biya wannan da ka ɗauki nauyin ka biya. Ya barranta lallai tabbas shi ne abin da aka biya dai, sannan kai ma ka barranta. Kenan da za ka biya wani abu sai a ce abin bai ƙare ba, ba ƙare biya ne ba. Tunda kila wata kila ka samu labarin ne kawai ba a karanta ma adadin abin ba. Sai ka zo ka ba da wani yanki na abin da ake biya ta yi, to baka barranta ba don me? Saboda baka biya hakikanin abin da ake biya ta ba. Tunda ko bai barranta ba, kai ma baka barranta ba yanzu. Don yanzu kai ka ɗauki nauyin lalurat, kai ne ma ake biya bashi yanzu. Don haka bayan za a yi ka barranta, shi wanda ake biya bashin na asali bai barranta ba. Mana ya ce bi ibra'i aw qada'in, shine ta hanyar barranta daga abin ko kuma biyan abin da ake biya. Sai ta wannan ne za ku barranta gaba ɗaya. Yanzu kuna abokan juna ne. Hukunci na bakwai, yushtaratu li sihhatihi rida dhamin. Mana ya ce an shar'anta a wajen ingancin addamin ko addaman, biyan wani haƙƙi da ya ɗoro akan wani, baya tabbata sai an samu yardar addamin wanda zai biya. Kawai dan ɗaya ka zo ka ce to ai dama akwai ɗan uwana wane mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne, shine zai biya. Shi ke sai ka tekka. Yanzu shi ke kawai sai a ce a zo a ɗora mana ɗan uwanka na abin. Eh? Malai ce to dole sai an samu yadda ti. Ai kun san ɗan uwana Muhammad ya dubara ɗan uwana na mai kuɗi ne kaza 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 sun haka shi zai biya. Sai a ce to shi kenan. Sai in tsere ta. In an gaba yanda Muhammad zai ce to shi bai kusan don kake ba. Zai biya kuɗi. Amma eh to mun ɗan uwanka ne mai hali ne kuma zai iya biya maka, amma mu je a yi yardar dina tsakanin mu da kai da shi. A nemi yarda te. Muhammadu kaji ne kaza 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 sauransu. Haka za ka biya? Kaga yanzu an nemi yarda ta, shine sai an samu yardar wanda zai biya. Fa in ukriha ala damin, in aka tilasta ma shi Muhammadu kan ɗaya ana ɗan uwa te, aka tilasta mai cewa dole sai ya biya wannan abin da ake biya ta, lam yasihu, to shi wannan daman ɗin bai inganta, bai tabbata ba. Ashe kenan asalin shi wannan daman ra'ayin kanka ne, taimako ne za ka yi, sai ka so ka yarda za ka yi wannan aikin. An gane ko? Shi ne sai wasu ke ganin cewa bai yiwa don ɗaya yi wani abin laifi in dai ya kai manzilin da shi ke iya ɗauke komai na laifi, to bai yiwa a ce za a koma ga mahaifi. An gane ko? Abin da wasu lokuta alƙali ke yi, sai a koma wajen abin nan mahaifi a ce shi za a kamo a ɗauri. Duk da yake suna wannan barazana ne don ƙila in ya gudu ne ya ji an kama mahaifinsa ya dawo. Amma daga ƙa'ida in dai baligi ne mai hankali wanda dukkan takalihu Allah ya ɗora masa, to dan yayi laifi ba a koma kan mahaifinsa. An gane ko? Shi ne ma to in an tilasta ma wanda zai biya, an ka ce dole sai ya biya, to wannan bata inganta ba, wannan biyan bai inganta ba, ko da ko komi kusancin ka tsakaninka da kai da wanda ya ci wannan abin, sai an nemi yadda ka. Mana ya ce wala yushtaradu ridal madmun anhu, amma ba a sharɗanta cewa sai an nemi yadda ka ba kai da za a biya ma. An gane ko? Wala ridal madmun lahu, ko kuma yardar wanda za a biya wannan haƙƙin da ake biya. Kawai wanda ake neman yadda sanan ga wanda shine zai biya abin. Da kai da za a biya ma, da wanda ke biyar ka za a biya shi, duka babu wanda ake neman yardar su. Don kai almuhimmu so aka yi shekara daga cikin ƙangi ko? Shi ko wancan almuhimmu so aka yi a biya shi haƙƙinsa. Don haka yanzu ba a neman yardarsa, wai wane zai biya ka, wa a kawai ba abin nan. Labari ina ba shi. Shi ma wanda ya ci haƙƙin za a biya masa, labari kawai za a ba shi. Amma wanda yake da wajibi a nemi yardarsa shine wanda zai biya abin. An gane ko?
Don shi ne zai ɗaukar nauyi mai yawa, kai ko sauke maka nauyin ne za a yi. Kama yushtaratu li sihhatihi, kamar yadda aka sharɗanta wajen ingancin shi ad-daman, an yakuna daminu ja'izu tasarruf. Dole ya zama kuma wanda zai biya wannan abin baligi ne, mai hankali, kuma rashidi ne, ma'ana shiryayye ne, kamilin mutum ne. Idan yaro ne ko mahaukaci ne ko gigitacce ne, wannan ba a kulawa kan shi. An gane ko? Yana iya ɗauki daman shi biya, shi ɗauki nauyin biya abin, alhali ko bai da abin da zai biya shi. An gane ko? Da ka zo an ce da wa kai, ka ce da yaron can ne, sai a ce to kai ma kai kan kama kana da ainihin abin nan. Ya za a kulla irin wannan babban al'amari da wanda yake yaro, wanda ba baligi ba ko mahaukaci? Bi an yakuna baligan aqilan rashidan, shine malacce ya kasance baligi ne, mai hankali ne, kuma shiryayye ne, kammalallen mutum ne. Dole wanda zai biya ya zama da wannan ainihin abin nan. Allah ta'ala ya gafarta mana. Mun kare bayani akan abin da shahi ad-daman. Dama shi na ainihin tare da al-kafalatu wad-daman ko? Wannan babi na takwas shine ya ɗauki wannan abubuwan. Da fatan abin da muka ambata daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi a cikin wannan babi, wanda kuma hakan akan kusur Allah ya gafarta mana. Albabu tasi'u fil hajar, babi na takwas wanda zai bayani akan alhajar. Alhajar shine tiggine dukiyarka a hana ka amfani da ita. Kai adda abinka, kai kan mallaki abinka, amma saboda wani dalili daga cikin dalilai na shari'a sai a abin nata, a sha makance ta, a hana ka amfani da ita. An gane ko? Saboda maslahar kanka ko kuma saboda maslahar al'umma ko abin da ya kama da shi, shine hajar. An gane ko? Ga ka da dukiya, amma kuma sai aka fahimci kai wawa ne. An gane ko? Kai gebe ne, ba ka iya sarrafa dukiya ka tafi da ta a cikin mutunci. To tun da dukiyar taka Allah kai yabba, amma kuma khalifanci ne Allah ya baka, to musulunci bai yadda a bari ka ci gaba da wulakanta dukiyar ba. An gane ko? Baka da tunani, baka da hankali, baka da ainihin abun nan, kai wawa ne, baka iya tafiya da dukiyar, kuma a bari ka ci gaba da halaka ta. Musulunci bai da wannan ba. Sai a ainihin yi mata hajar, a hana maka amfani da ita. An gane ko? Ayyo kuwa cikin gari cewa duk wanda ya sai gidan wane ko shagon wane ko gonan wane ko hilin wane, an gane ko, ya sai banza. Don mi? Saboda an fahimci halin da yake ciki. An gane ko? Ko kuma duk wanda ko an ga wane ya buɗe shago a kasuwa, kada wanda ya je sai kayansa, ba a yadda ba, don akwai matsala. Kuma a yi wata ishara da ke nuna cewa al'umma za su sani. Wannan shine hajar, a hana ka amfani da dukiyarka duk da kuma kai an dame ka. Don me? Saboda maslaharka ko kuma saboda maslahat al'umma. Ina fata an fahimci abin da malam ke nufi. To shine ma'anar hajar, alhajar. Za a gan shi a cikin littattafai na shari'a wurare daban-daban, an yi babi akan alhajar. Malam ya ce wa fihi masail. Al-mas'alatu al-ula ma'anahu wa adillatu mashru'iyyatihi wa anwa'uhu. Mas'ala ta farko, ma'anarsa, dalilai da suke tabbatar da shar'ancinsa, sannan kuma akwai nau'ukan hajar. Shi alhajar ba kala ɗaya ne ba, kusan kala biyu ne ko abin da ya wannan. An gane ko? Usman ya ce ta'ariful hajar, ma'ana hajar, ya ake nufi da hajar? Alhajaru lughatan alman'u. Idan aka ce alhajaru da ha'un da jimun da ra'un, ana nuhin alman'u, hanawa, hana ka abu. Hajara fulanun, an gane ko? Wane ya hana. A nan kuma an hana wane ya yi tasarrufi a cikin dukiyarsa.
Saboda wani dalili. Wa fi shar'i man'u insanin min tasarrufihi fi malihi. A shari'a idan an ce alhajar, mala ya ce ana nuhin hana mutum ya yi tasarrufi, ya yi kai kawo a cikin dukiyarsa. Kai adda abinka, kai adda dukiyarka, amma kuma a hana ka ka yi tasarrufi cikinta. An gane ko? Sawa'un mutuwa ne aka yi aka barka, aka baka dukiyar, to idan an fahimci za ka iya halaka ta gaban za a yi hajarinta. Ko kuma kai kan neme ta, amma bayan ka neme ta wani abu ya biyo baya a cikin hankalinka, ka gigice, ka zama gebe, ka zama abin nan, ba ka iya kula da dukiyar. To sai a zo a sha makance, a hana ka amfani da wannan dukiyar. Shine mana ce man'u insanin min tasarrufihi fi mali, hana mutum yayi kai kawo a cikin dukiyarsa, shine alhajar. Mun ji ma'anarsa a yaren Larabci, kuma mun ji ma'anarsa a yaren shari'a. Sai abu na biyu shine adillatu mashru'iyyatihi, dalilai da suke tabbatar da cewa wannan an shar'anta shi, an yarda da shi. Kenan wannan hajar shari'a ta yarda da shi, ja'izun ne, ya halatta. Ina dalili? Sai mana ce wal aslu fihi qawluhu ta'ala. Dalili asalin wannan hajar shine faɗin Allah ta'ala da Allah ce wala tu'tu sufaha amwalakum, kar ku ba wawaye dukiyoyinku. Na Allah yana magana akan waɗanda aka mutu aka bar ma dukiya, amma sai aka wakilta haka zamo kai ne waliyinsa, kai ne da za ka kula akan wannan dukiyar tashi. To sai Allah ya ce kada ku ba wawaye dukiyarku. Asalin dukiyar ta ce, amma sai Allah ya ce amwalakum. Don me Allah ya ce amwalakum? Malum suka ce saboda ai dukiyar mutum asali, saboda ku al'umma, society da yake rayuwa a ciki, ai dukiyar tamkar taku ce. Don me? Kuna amfani da ita, kuna cin abinci da ita, kuna rayuwa da ita. Dole idan dukiya ce za a amfana ita a cikin al'umma. Sai Allah ya ambata ta a matsayin amwalakum, dukiyanku. Wasu suka ce a'a, an ambata ta amwalakum saboda an damƙa muku ita yanzu a wannan lokacin tamkar taku take ciki, don in ta halaka to taku ta halaka, ku za ku biya. An gane ko? Kamar kenan a baka ajiya ne 200,000, sai ka ɗauko maka ce wallahi kuɗin ga na wanne ka san, kuma sai a ce a'a wala naka ne ko? Don me? Saboda an san gare ka yake yanzu, kuma in sun ɓace kai ne zaka biya misali. To sai Allah ya ce amwalakum, don me? Saboda ku Allah ya yi wakilta ma ita, ku zama tsayayyu akan dukiyar, ku kula da ita, ku kiyaye mutuncinta, har sai lokacin da shari'a ta zo masa, ya samu hankali, ya zama mai hankali, mai tunani, mai iya kiyaye mutuncin dukiyar, sannan a ɗauka a bashi. Don haka Allah ce kada ku ba wawaye dukiyarku, ba a ce dukiyarsu ba, don sai in ta shiga hannunsu ce take kuma tasu. An gane ko? Yanzu kuma taku ci. To a nan kenan an yi hajar, tunda su adda abinsu, amma kuma Allah ce ka a ba su. Don me? Saboda suna wawaye. Kenan daga cikin wanda ake wa hajar shine wawa. Ina ma'anar wawa? Wanda baya da fasaha da fahimta da yake iya sarrafa dukiyarsa ta ci gaba. A kullum idan ka zo sayan abin da yake ₦1000 ne, yana iya ce maka ₦500, kuma ka ɗora ka bashi, kuma eh ji wani saye sai ya so ya ₦800. Bai iya gane ya faɗi zan saboda wawancinsa, bai iya gane abin nan da sai suwa cikin faɗuwa ya sayar da shi. An gane ko? Ko kuma a'a, saboda wawancinsa yakan iya ɗaukar dukiyar ya saka ta inda ba za ta ci gaba ba, sai dai ta ci baya, ko ya kai ta cikin halaka saboda wawancinsa. An gane ko? To sai Allah ya ce kada ku ba su. Kenan ku riƙe dukiyar nan ta su ce, amma kuma ku hana musu amfani da ita. Ai amwalahum, Ma da ya ce ai abin da ake ni wala tu'tu sufaha amwalahum yake asali, sai Allah ya ce amwalakum. Don me? So tana cikin hannun. Lakin udifa ila al-awliya, sai dai an jingina wannan dukiya ce zuwa ga auliya, majibintan shi wannan marayan ko shi wannan wanda yake dukiyar tana hannunsu. Saboda dalilin jingina musu ita ne sai Allah ya ce amwalakum, saboda tana hannunsu sai aka jingina musu. Li'annahum qa'imuna 'alaiha mudabbiruna laha, saboda su suke tsaye, qa'imuna 'alaiha, su ne suke tsaye akan wannan dukiyar. Kun gane ko? Mudabbiruna laha, kuma su suke da iko wajen sarrafa dukiyar. Sai Allah ya ce to kada ku ba wawaye dukiyarku, duk da kuma wawayen tasu ce. Wa qawluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wabtalul yatama hatta idza balaghu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Allah tabaraka ta'ala ya ce wabtalul yatama, ku jarrabi marayi waɗanda aka mutu aka bar musu dukiya tana hannunku, ku auliya'u, ku ma'ainihin majibintansa. Sai Allah ce to kafin ku ba shi dukiyar shi marayan, wabtalul yatama, ku jarrabe su, ku yi musu jarrabawa, ku gano suna da hankali, ku gano suna da basira, suna sarrafa dukiyar, suna iya kai kawo da ita, suna iya ciyar da ita gaba, ko ku a'a ‘yan ba na ‘yan ɓasar ne a ba su halaka. Allah ce sai an jarrabe su. Malamai suka ce a nan abin da ake nufi, idan kana da dukiya ta marayi a hannunka wadda ta kai naira miliyan 10, to laifi ne ka ɗauki miliyan ɗin nan 10 lokaci ɗaya ka damƙa mai su, ka ce ga su ga kuɗinka. Sai ka jarrabe shi, ka ɗebi naira miliyan 1 ko 500 ka fara bashi, ka sai mai lemu, ka aje mai wani ɓangare, ya sai suwa ya sarrafa na naira 500,000 misali, ko ka sai mai kayan wata sana'a na naira 500,000 ko miliyan 1, ka gani ya yake ainihin tasarrafin dukiyar. Idan ka bashi naira miliyan 1 ya share cikin kwana 2 ko 3, ya to ce maka wallahi ba kuɗin sun gare, to kai ka sa akwai matsala. An gane ko? Kai ka sa akwai matsala. Za ka ɗauki miliyan 9 ka bashi? Ba za ka bashi ba. To yanzu tunda an bashi miliyan 1, ana son bayan wata ɗaya su koma miliyan 1,100,000 ko 200 ko 300. Yanzu kawai ya zo maka hannu rabbana ya ce ya halaka. To kaga jarrabawa ta yake ko? Yanzu sai a san yadda za a yi da dukiyar. Har yanzu hankali bai zo ba. Amma idan an bashi miliyan 1 an aza mai sana'a, sai aka ga bayan sati 2 ka zo ka bincika kaga ta koma miliyan ɗin, ta koma miliyan 1 100 ko 200 ko 300, to ka san wannan ya san ciwon kansa. Wannan babu laifi in tafiya ta yi tafiya a hannun ta mai kuɗin, don an san ba zai iya wulakanta su ba. Shine ma'anar wabtalul yatama. Allah ya ce ku jarrabi marayu hatta idza balagun nikaha, ku ci gaba da jarrabar su har sai sun kai shekarun aure, ma'ana shekarun balaga. In su kai lokacin da suka so aure, suka kai shekarun yin aure, to a wannan lokacin an fahimci hankalinsu, tunaninsu, sai a fara ba su wani kaso cikin dukiyar. Fa in anastum minhum rushudan, Allah ce in kun hasaso shiriya daga wurinsu, kun fahimci lalle da hankalinsu da tunaninsu, kuma suna da basira wajen tafiye da dukiya, sai Allah ya ce to fa dafa'u ilaihim amwalahum, ku ba su dukiyoyinsu. To kun ga nan ga wabtalul yatama, a nan duka ana hajar ne ko? Wato an riƙe dukiyar ne, an hana su amfani da ita har sai sun kai ga wa'annan balagun nikaha. Kuma ko sun kai balagun nikaha, sai Allah ya ce fa in anastum minhum rushudan, a ci gaba da hajarin dukiyarsu, a kame ta, a riƙe ta har sai an hasaso, an kallato cewa lalle wanan ɗin nan ko su wane suna da hankali da ya kamata a ba su dukiyarsu. To da an yi wannan shi gidan, Magana hajar ta riga ta kare. Fadafa'u ilaihim amwalahum, Allah ya ce sai a ba su dukiyoyinsu. Musulunci addini ne ainihin tausayi. Duka wannan kai maraye ana kulawa da kai ne, ana tattalan ka ne, ana ainihin abin nan naka ne, ana kulawa da kai ne. Don mi? Don ka tashi ka zamo abin ƙwarai, don ka tashi ka zamo ɗa na gari, ka zamo mai taimakon al'umma, ka zamo mai taimakon society. Haka musulunci yake. Don haka babu musuluncin da ke kula da rayuwar ɗan adam kamar addinin musulunci wallahi. Maimakon a baka dukiyar lokaci ɗaya ka halaka ta, ka dawo fakiri kana bara, kuma har abin ya kai ka zuwa ga sata. Sai Allah ya ce a kiyaye dukiyar, a hoke ta, a tsare ta, sai an ga hankalinka ya zo. Wallahi duk wanda an kai ma wannan aiki, ya tashi ya ga mai wannan aiki, to dole ya ɗauki wanda ya mai aikin nan a matsayin masoyi wallahi. Amma a lokacin da an ka hana ma dukiyar, za ka ɗauke shi maƙiyi. Wani ma haka ƙwarai ka shi ƙara. Kun ga akwai wanda ya ƙaran wanda ke riƙe da dukiyarsa, wai an hana mai dukiya, yana cikin talauci, yana cikin kaza, an hana mai dukiya ce. To ko a kotu alƙali ya san abin da ake kira alhajar. Ko ka yi ƙara ce sai an bincike shi, wani mai dalilin ka ba dukiya? Idan ya ce na fahimci bai da hankali, wawa ne, kaza ne, kaza ne, yau in ka ba shi miliyan 100, miliyan 1, wallahi ka hin sati ɗaya halaka su. Wallahi ko alƙali zai goyi bayan ka riƙe dukiyar har sai lokacin da hankali ya zo masa. Babu alƙalin da ce ka ba shi komi zai yi da su ya tashi da su. In dai alƙali ne wanda ke hukunci a kotun musulunci ya san da wannan aiki. An gane? Wannan aya ta biyu kenan. Sai mana ya sake kawo ayar da take tabbatar da wannan hajar din. Yace fa in kana alladhi alaihi alhaqqu safihan. Allah yana magana akan bashi, mutumin da zai ba da bashi kada za a karɓa, Allah ce da ayi rubutu. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Ko ina alamomi wannan doguwar ayat, ayatul daini, an gane ko? A ciki sai Allah ya ce a rubuta, wal yaktub bainakum katibun bil adl, a samu wani mai rubutu ya rubuta a tsakaninku da adalci. Sai kuma Allah ya ce in za a rubuta to wanda haƙƙi yake a kansa sai shi shifta, ma'ana ya faɗi cewa ni wane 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 ya bani bashin abu kaza, daga yau rana kaza zuwa lokaci kaza zan bashi abin nan, a rubuta. To kai da adda haƙƙin, kai ne za ka yi bayani, ka yi shifta, in ji Allah. To amma sai Allah ya ce fa in kana allazi alaihi alhaqu, idan wanda haƙƙin yake akan shi safihan, wawa ne, baya iya yin magana wanda za a rubuta, ba zai iya yin shifta ba, ba zai iya faɗi ba a rubuta, aw da'ifan, ko kuma mai rauni ne wajen iya zance, wajen iya magana da zai yi a faɗi a rubuta, aw la yastati'u, ko kuma baya iya ba da ikon an yi milla ya faɗi a rubuta, to falyumlil waliyuhu bil adl, to sai waliyinsa yayi imla'i, ma'ana ya faɗi yayi shifta, sai a rubuta da adalci. Kaga a nan an hana wawa ko da'ifi yayi tasarrufi cikin dukiyar saboda wawancinsa, sai aka ce ya sanya waliyinsa. Na sai aka ce ya sanya wa, ya sanya waliyinsa. Anan an hana shi amfani da dukiyarsa ko? Wa aka ce? Sai aka ce waliyinsa, wanda shi yana iya magana, yana da hankali, shi da ainihin tunani, zai faɗi ya ce kaza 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 kaza, kuma a rubuta. Duka musulunci yana ainihin kariyar dukiyar marayi, kada a wulakantar da ita, kada a tozarta ta. Yana umarni da ni a kiyaye dukiyar, a kula da ita, don ka tashi kaga dukiyar ka yi amfani da ita, ka ciyar da kanka gaba, kuma ka ciyar da 'yan uwan gaba, kuma ka ciyar da society, al'umma da kake rayuwa a cikin su. An gane ko? Wannan shine manufar musulunci.
Sai mana ce fadallat hadhihi al-aya, wannan aya ta yi nuni ala jawazil hajar, akan halaccin yin hajar ala safihi, akan wanda yake wawa, wal yatimi, kuma ta yi nuni akan yin hajari ga wanda yake marayi, wa man fi ma'anahuma, da dukkan wanda ya kumshi ma'anarsu. Duk wani mutum da yake iya shiga cikin ma'anar wawa ko maraye, to ana iya mai hajar. An gane ko? Akwai wani ba maraye ne ba, amma tamkan maraye yake. Ga dukiyar uban nashi ya zamo bai da amfani, wataƙila ko ta hanyar ƙwaƙwalwarsa ko ta hanyar jikinsa ko lahiyarsa, ya waye gari bai da amfani. To ba za a bari tun da shi wancan uban nashi ba akwai rayuwa gare, amma rayuwa ba amfani gare shi. To wannan tamkan maraye ne, shi ma ana iya mai hajar, ana iya kiyaye dukiyarsa, a hana shi amfani da ita sai lokacin da an ka fahimci ya kamata shi amfani da ita. Akwai abin da yake shi ma shi ya ɗaukar ma'anar wawa, ko menene, inda shi na nuna cewa wato baka da cikakken hankalin da zaka sarrafa dukiyarka, to kai ma ana iya maka hajar, kuma ba a yi laifi ba a shari'a. Kar ka dinga zagin su. An gane ko? Ni wai ban ga abin su ba maka nuhi ba. Ku kun ka neman dukiya ta, ku kun ka samun dukiya, don me za hana min kaza? Eh ƙwarai ko ana hana maka amfani da ita don an san zaka halaka ta gaban zado. An gane ko? Sai mana ce kal majnun, kamar mahaukaci, wasagir, kamar yaro ƙarami. Yaro ƙarami ko da ba maraye ne ba, idan akwai dukiya gare shi ana iya mai hajar, a hana shi amfani da ita har sai lokacin da hankali ya zo masa, dan kashe mutane hasara. An gane ko? Eh ƙwarai ko dukiyarsa ce, amma in ya halaka ta ya mutane hasara. Da za a kula da ita, a kiyaye ta, a tsare ta har lokacin da ya hankali, Allah ɗaya san mutane su amfani da ita. Ai shi wani malami abin da ce kenan, ya ce da Allah ya ce amwalakum, saboda shi ada dukiyar, amma kuma amfanin al'umma ce gaba ɗaya. In dukiyar ta tsaru, a cikin dukiyar wani zai dako a biya shi, wani zai lebaranci a biya shi, ta amfani ko ta amfani ba, wani zai yi wani abu a biya shi, zai yi sadaka wani ya karɓa, zai taimaka ma wani da abinci, al'umma za su amfana. Duk yadda kai in kana dukiya, wallahi sai dukiya ka ta amfana al'umma. Ko kai an mallan na hana, komai rewar ka sai ta amfani al'umma. Dan ko ba komai sai ka ɗauki lebara ya yi ma aiki. Komai rewar ka ba za ka yi ma kanka aiki ba, sai ka ɗauki kuɗi ka sayo kaya da wannan dukiyar taka, wanda ka sayo kaya sai ya amfana ya samu riba. An gane ko? To na haka kenan dukiyar ta zamo taku ci. Don haka Allah da ya ce a taimaka, sai Allah ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar daga abin da muka sanya ku zama ku ne halifa, ku ne kawai khalifofi, amma na dukiyar ba ta ku ci ba kawai, ku khalifanci kawai an ba ku, an ba ku jagoranci ne, amma waɗanda adda wannan dukiyar baka san adadin su ba. Mala ya ce kal majnun was sagir fi amwalihim, ana musu hajar a cikin dukiyoyinsu, li alla tata'arraba lid-diya'i wal fasad, ana iya hajarinta dan ka ta gitta ma ad-diya'u, tozarta ta wulaƙanta, wal fasad kuma dan kada a kai ta ga ainihin banna. Kina idan aka fahimci wannan mutum bakin aikinsa ya samu kuɗi, ya ɗau kuɗin auta, ya ɗau kuma ya ɗau ƙozo, mata su suna rawa yana watsin kuɗi, shi dai aikinsa, to wannan sai a zo a kange shi. Don me? Saboda ya gitta dukiya ta ga halaka kawai ga banza da wala tudfa'u ilaihim, ba za a ba su dukiya ba har sai hankali ya zo musu. Illa idza tahaqqaqa rushuduhum, sai an tabbatar da shari'ar su, lalle an tabbatar da masu hankali ne. Walil wali an yatasarrafa fi amwalihim, don haka ga wanda aka jibinta ma dukiyar yana da dama yayi kai kawo a cikin dukiyar, yayi kasuwanci, yayi komai a cikin dukiyar, amma shi da adda ita a hana mai amfani da ita.
Don me? Saboda wawa ne. Idza da'atil maslahatu lidhalika, idan maslaha ta yi kira zuwa ga wannan, in har akwai maslaha, an fahimci lalle dukiyar 'yan an bar shi hannunta a maslaha za ta halaka, to babu laifi kai waliyin ka sai kai sarrafi da ita, kai kasuwanci, kai komi, shi kuma a hana mai yin komi a ciki, illa dai kawai a tuka to ya ci. An gane ko? In za a yi makaranta a bashi kuɗin abinci in ɗan makaranta ne, in bai makaranta kuma sai ya ta waye a baya da ya ci. Shina kallon dukiya amma bai da iko yin komi da ita. Eh? Kuma duka tashi. Don me? Saboda safihi ne, saboda yaro ne, saboda wawa ne. Sai hankali ya zo mai, an tabbatar da samu hankali. Ai shi kansa in ya san an yi hajar ne don ɗaya ya samu hankali, to zai yi ƙoƙari ya kama gaita hankalin nan sai ya zo shi.
Akwai masu kasa hankali mana.
Eh.
Game da duke su cewa sai an ba su duke su.
Eh.
Wanda za su samu goyon bayan sauran jama'a da ce an bar shi a kan.
To duk wanda ka ga ya goyi bayansa ba mai ilimi ne ba, jahili ne, wanda bai da ilimi ne, ko kuma wanda bai san dalilin da yasa aka riƙe dukiyar ba. Wani zai goyi bayan an hana ma wani dukiyarsa ne saboda ɗai bai san abin da ke faruwa ba. Shi ne zai zo ya bayan labari, wai wane, kaga mutanen ga sun zalunce ni, sun ci amana ta, menene menene sauransu, sun hana min kuɗi na, sun bar ni cikin talauci, ga mana kuɗi, kuma alhali ƙaton ɗan lotu da an ba kuɗin wannan lotu. To yanzu kai da an ka baka labarin ga, in baka yi bincike ka ce kai, amma dai wallahi su wani dai ba su kai ta ba, a'a suka bar mutum cikin talauci. To amma da zai zo ya ba ka tambaya wani shi ya aka yi wai aka hana mu wani kuɗin shi, aka bar wani cikin wannan halin gashi, wallahi wani da ka gani bai da hankali, yana iya zuwa wurin loto da naira miliyan 1 ya zube su wallahi rana, ko ya zo wurin abin da mai sunanta kale kale, eh, a to ita ya zo ya tsaye kawai kama ɗibga kuɗi ne ga dawaki. Kai ka ji tambar alaji wani mutum dawaki na harko da zuwa ya kama kallo shina abin nasu suna tsere suna abin wai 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 wanga ya riga shi an nashi wanga haka kawai ya kama halaka dukiya ce. To ka irin wannan mi Allah idan an hana mai dukiya, duk wanda ka iya aka tunanin yana iya ɗaukar dukiya ta ya kai ta kale kale ko ya kai ta ga loto, me ya laifi idan an hana mai amfani da dukiyarsa? Wallahi musulunci akwai manufa kyakkyawa a cikin wannan al'amari ga musulunci. Ana so a yi gadin ɗin dukiyar ka ci, a kula da ita har lokacin da hankalin ka ya zo maka. Kuma kamar yadda gaya muku baya, duk wanda an kai ma wannan aiki daga baya hankalinsa ya zo, an ka ɗauki dukiyar da an ka bashi, wallahi zai kama sa ma duk wanda ya mai wannan aiki albarka, inda dan ƙwarai ne. Amma a lokacin da an ka hana mai fa, zai gaba da makiya kamar waɗannan mutanen. Amma yayin da aka ɗauki abinka lokacin da baka ma tsammanin sa, ina can ajin mashi saboda ana kallon baka da hankali. Lokacin da kai cikin buƙata an ka fahimci hankalinka ya zo, yanzu ka san mutuncin kuɗi, ka san illal ba ta zama sai da kuɗi yanzu ko? Misali sai aka ce to wane, dama dai mun fahimci hankalinka ya zo yanzu. Ai hilin can da ka gani wanda ya dibo kwalta na ubanka ne, kai ka gade shi. Don haka ka je za a sayar da shi a baka kuɗi ka je ka kasuwanci. Wanda wancan lokacin kila inda an bayar, inda an bari ka sayar da shi kila bai miliyan 10. Yanzu sai ka ji an fara mai kuɗi naira miliyan 100 da abu. Don Allah ba ta mai ka ba. Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala abin da muka ambata daidai a cikin wannan karatun Allah ya ba mu iko aiki da shi, ya ba mu ladarsa. Wanda muka karanta akan kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.